شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. ‘Yan uwana masu ganina da saurarona da mahalarta wannan masallaci Masjidin Rahma a garin Bauchi, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau abin kunya ne ko? Nawa ne? 20 na? 20 na? Boko fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan Sha'aban, saura kwana 3 ko kwana 4 watan Ramalana ya kama. Shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya hijira a cikinta tana 1434, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan 7 na shekara ta 2013. ‘Yan uwana mahalarta wannan masallaci da masu ganina da sauraro na a duk inda suke, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan daura ko bita ta musamman da muka yi ta saboda karatowa da kusantowar da dosowar azumi. Kamar yadda Malam Abdulrahman al-Akhdari ke cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta musulmi ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Wannan ya saka tun daga dosowar watan Ramalana muka shiga shiri na musamman na bayanai akan hukunce-hukuncen azumi, don mu shiga azumi muna cike da sanin menene hukuncin Allah kan matsala kaza, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar kan matsala daban. Malaman da suka gabata, musamman ma na'ibi na farko a wannan masallaci, Malam Ibrahim Arab, da ya gabatar da darasi gabanin wanda zan yi, ina masa fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ladan abin da ya yi. Malam ya tsaya a shafi na 4 cikin wannan littafi mai suna Sab'una Mas'alatan Ta Ta'allaqu Bisiyam, wasu mas'aloli guda 70 waɗanda suke da alaƙa da azumi, wanda shehin malami a Sheikh Salih al-Munajjid ya tara su guri guda. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bari mu tashi daga inda malam ya tsaya. Idan kuna biye, Malam Ibrahim ya tsaya mana ne a inda mai littafin ke cewa, wa amma Ramadanu fa innahu rukunul Islam. Amma shi watan Ramalana ai ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, cewa an gina musulunci akan rukunai guda biyar ne, cikinsu akwai azumi. Idan ba ku manta ba, cikin tambayoyin da mala'ika Jibrila a siffar baƙauye ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan musulunci, amsar da manzon Allah ya ce masa, musulunci shine ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka azumci watan Ramalana. Wa qad unzila fihi alquran. Malam ya ce A cikin wannan wata ne aka saukar da Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya faɗi haka cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: "Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Watan Ramalana kenan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wannan yana nufin cewa Alƙur'ani ba a saukar da shi ba sai a cikin watan Ramalana? A'a, kun san sauke-sauken da aka yi wa Alƙur'ani har guda biyu ne. Dacin Alƙur'ani yana wani guri kiyayayye kan allon nan kiyayayye, yana Lauhul Mahfuz, wanda Allah Subhanahu wata'ala ke ba da labarin kasantuwarsa a wancan guri, ke cewa: "Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun." Lalle shi abin karantawa ne mai daraja a cikin wani littafi wanda yake kiyayayye, ba mai taɓa shi a can gurin sai masu tsarki, mala'iku kenan. Bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya umarci mala'ika Jibrila da ya sauko da Alƙur'anin daga can gurin ɗungurungum, ya zo ya ajiye shi a sama ta farko, a wani guri da ake kiransa Baitul Izza. Wannan ita ce saukar da aka yi wa Alƙur'ani saukar farko. A wannan karan an saukar da Alƙur'ani ne ɗungurungum ɗinsa baki ɗayansa. To in kaji Allah ya ce an saukar da Alƙur'ani a watan Ramalana, ana nufin waccar saukar da aka yi wa Alƙur'ani. Daga baya kuma aka saukar da shi a lokaci daban-daban, kaɗan-kaɗan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsawon shekara 23. Wani lokaci tambaya za a yi wa manzon Allah, manzon Allah sai ya ba da amsa, ko manzon Allah ya yi shiru sai Allah ya saukar da amsa, ko in ya ba da amsa Alkur'ani ya sake saukowa ya goyi bayan haka, ko wani abu ya faru Alkur'ani ya sauko ya yi bayani, ko wasu je su kitsa wani abu a cikin ɗaki su shirya wata makarkashiya wa musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Qur'ani ya tona musu asiri. Wani lokaci kuma wani abu ne zai faru wanda zai rudar da sahabbai su kasa sanin me hukuncin Allah akai, Qur'ani ya sauko ya warware. Wa fihi lailatun khairun min alf shahrin. A watan Ramalana ne akwai wata dare ko akwai wani dare wanda matsayin wannan daren da darajar wannan daren ya fi darare na wata 1000. Wata 1000 inda za ka mai da shi a shekara zai baka kusan shekara 83 da wasu yafin watanni. Wa idza dakhala Ramadanu futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilat shayatin. Malam sai ce ai ma ya zo cewa idan watan Ramalana ya shiga, futtihat abwabul janna, sai a bubbuɗe ƙofofin aljanna, a kukkulle ƙofofin jahannama, a kama shaidanu masu ɓatar da mutane, masu tura mutane don su aikata saɓo, sai a sa su a sasari, a ɗaɗɗaure su, a kashe musu laka yadda ba za su samu damar ɓatar da mutane ba. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaice shi. Malam ya ce, wa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Malam dai yana zance amma yana kawo hadisai ne, sai yana tuturo su kamar zancensa ne. Abin da ya faɗa ɗazu na cewa za a bubbuɗe ƙofofin aljanna, za a kukkulle ƙofofin wuta, wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Imam Bukhari ya rawaice shi. Yanzu kuma malam sai ya ce, wa man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramalana, imanan wa ihtisaban, yana yin yayi haka don yayi imani Allah ne ya ce ayi, kuma yayi dan ya nemi lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na kurakuransa, na zunubansa. Wannan hadisi ma dai yana cikin Bukhari. Malam ya ce, walillahi azza wa jalla inda kulli fitrin utaqa. Idan kuma Allah ya kai mai azumi shan ruwa, sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya shi cikin waɗanda Utaqa za a ‘yanta a wani lokaci. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kowane rana cikin ranakun watan Ramalana akan ‘yanta mutum 70,000, akan ‘yanta mutum 70,000. Ya Allah, sanya mu cikin waɗannan 70,000 ɗin da za a ‘yanta. Zancen da malam ya faɗa cewa idan lokacin shan ruwa ya yi, Allah yakan ‘yanta wasu daga cikin bayinsa. Abin da ake nufi da ‘yantawa shine da can ka cancanci ka shiga wuta ne, amma sai a gafarta maka, a ce a mai da kai aljanna saboda alfarmar watan Ramadana. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Bayan Allah, wannan ke gwada mana lalle al'amarin watan Ramalana ba ƙaramin lamari ba ne ba. Lalle al'amarin azumi ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Malam kuma daga nan zai tsallaka don kawo mana wasu daga cikin fa'idoji da gajiya da mai azumi zai samu sakamakon yin azuminsa. Waɗannan fa'idojin za su iya kasancewa fa'ida ce a nan duniya, tun daga nan duniya. Waɗannan fa'idojin kuma za su iya kasancewa za a same su ne ranar gobe kiyama. Allah ba mu nan da can, amin. Malam ya ce, fi siyami hikamun wa fawa'idu kathira madaruha ala taqwa allati dhakkaraha Allahu azza wa jalla, التي ذكرها الله عز وجل في قوله لعلكم تتقون. ما لا في الصيام, cikin azumi, hikamun, akwai wato hikimomi, wa fawa'id, da wasu fa'idoji masu tarin yawa. Madaruha, duk waɗannan fa'idojin dai idan aka kai aka dawo, duk inda aka yi bayani a kansu, za ka ga saƙon da suke isarwa ba su wuce saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa an sa mana mu yi azumi ne don mu ci wannan gajiya. Allah ya ce cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, kutiba alaikumus siyamu, an sanya muku azumi a matsayin wajibi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta shi ya zamto wajibi tilas ga waɗanda suka gabace ku. Rika shi, ashe waɗanda suka gabace mu ma sun yi azumi, amma a watan Ramalana suka yi, ko a watan Sha'abana, ko a watan Rajab, kwana 10 suka yi ko kwana 8, kamewa daga ci da sha suke yi kawai ko kamewa daga jima'i. Yaya lamarin yake? Ƙur'ani bai faɗa mana ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa mana ba. Sai mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da mu. Amma dai sakamakon da ake so a cimma sakamakon yin azumi ba komai ba ne ba, shine in ka kammala azuminka ka ji azumin ko sakamakon yin wannan azumin ya ƙara maka tsoron Allah. Amma idan ya zamto cewa ka yi azumi sai wannan azumin bai sa ka ka ƙara wato tsoron Allahnka ba, wannan na gwada cewa azuminka bai samu shiga yadda ya kamata ba, azuminka bai kasance yadda ake so mai azumi ya kasance ba. Malam ya ce wa bayanu zalika, bayanin haka, annan nafsa idza imtana'at anil halali, ita rai idan aka hana ta wato abin da yake halal ɗinta ne, halal ne, halal ne, ya halatta asali ta yi, sai aka ce aka hana ta, tama'an fi mardatillahi, don neman kwaɗayin samun yardar Allah. Tambaya nake so muku yanzu, shan ruwa da shan fura da cin tuwo da cin shinkafa haramun ne ko halal ne? Mai azumi zai iya shan ruwa? Zai iya shan fura? Zai sha Coca Cola? Sai aka ce an hana shi aikata halal, sai ya hannu.
Wa khawfan min iqabihi, ya kuma wato dakata daga cin halal ko shan halal din ne saboda tsoron gamuwa da uƙubar Allah. Fa'aula an tanqada lil imtina'i anil haram. Ai in dai aka hana ta halal ta hannu, aka hana ta shan halal ta hannu, cin halal ta hannu, shin in mutum na da wayo, wannan abun ba ya kamata a ce ya sa shi haramun ma ya ƙaurace masa ba? Shin wannan ba zai taimaka ya yi watsi da haramun ba? In wana tabbas ga mutum mai hankali, idan ya tsaya ya lura, zai ga ya kamata hakan ya kasance. Ina ganin bar mu ɗan shakata zuwa wani lokaci, ko bayan ɗan lokaci kaɗan za mu sake dawowa don ci gaba da darasin namu.
الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Yan uwana, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na musamman da muke yi don watan Ramalana. Muna dai karatu ne a cikin littafin 70 mas'alatan tata'allaqu bisiyam, wasu matsaloli guda 70 da suke da alaka da azumi. Littafi ne da shehin malami mazaunin garin Dammamu a ƙasar Saudi Arabia, a Sheikh Salih Munajjid, ya rubuta. Muna cikin bayani akan fa'idoji da ribar da mai azumi zai samu tun a nan duniya. Malam ya ce wa annal insana, lalle mutum, idza jaa batnuhu in dafa'a ju'un kathirin min hawasihi, in dafa'a ju'u kathirin min hawasihi. Idan mutum ya ji yunwa, to wato yunwar da ya ji sai ta kore masa wato yunwar da wasu gabansa ke fama da ita. Bari in sake muku bayani. Idan mutum ya ji yunwa, to maimakon a ce sauran gabansa ma sun ji yunwa, to a'a, ba haka abin zai kasance ba. Idan mutum ya ji yunwa, sai ya ji wato hakan sai ya sa sauran gabansa ko ba sa jin yunwa. In tambaye ku yanzu, mu ɗauki misali akan mace da sha'awar namiji gare ta. Mutum ya fi sha'awa ne lokacin da ke jin yunwa, ko ya fi sha'awa ne lokacin da ya ƙoshi, ya ji komai ya zo masa daidai? In ana jin yunwa an fi jin sha'awa, ko kuma idan ana cikin ƙoshi? Ashe shi azumi idan ya sa mutum yunwa, to sai kuma wato ya sanya gabansa su ba sa yunwa, ba sa kwaɗayi, sai su je gaba ɗaya sun zama sun yi lami, ba su da karsashi. Fa'iza shabi a batnuhu, amma idan cikin mutum ya ƙoshi, ja'a lisanuhu, sai harshen sama ya fara yunwa, wa ainuhu, idanunsa ya fara yunwa, wa yaduhu, hannunsa ya fara jin yunwa, wa farjuhu, al'aurarsa ta fara jin yunwa. Na'am, saboda da zarar mutum ya ƙoshi sai ya ga to ba abin da yake sha'awa yanzu, bari a yi hira, a yi taɗi. Sai ya faɗi wannan, ya faɗi wancan, ya yi abin da ya faɗi abin da ba a tambaye shi ba. Wa ainihu, idan kana fama da yunwa, idan ka ma zai kalli wata balle ta burge ka, kana fama da kanka. Amma daga zaran ka ƙoshi sai ka ringa gani garal, sai zamto kana kallo. Hakan nan hannu, kai da kake fama da yunwa, ina kake da ƙarfin jikin kaiwa naushi? Ina kake da ƙarfin jikin kaiwa mari? Wa farjuhu, kai da kake fama da yunwa, ina kai ina mace? Ai tana wucewa kana ganin ta kamar me, kamar itace ma. Fasiyam, shi azumi, yu'addi ila qahri shaitan, yana sa mutum ya murtsike shaitan, ya murtsike shaitan. Ma'ana shi karan kansa azumi na taimaka mutum ya shi murtsike shaitan. Wa kasr shahwa, ya karya sha'awar mutum. Wa hifdhul jawarihi, ya taimaka wa gaban mutum su zamto kiyayayyu. Malam ya ce wa anna sa'ima idza dhaqa alama al-ju'i ahassa bi halil fuqara.
Yana daga cikin abin da zai amfani musamman ma mawadata masu hannu da shuni, domin idan mutum na azumi, in ya ɗanɗane raɗaɗin yunwa, a hassa bi halil fuqara'i, sai shi ma ya ji irin abin da talakawa ke ji. Farahimahum, sai hakan ya sa ya ƙara tausaya musu. Wa a'tahum ma yasuddu jaw'atahum, sai ya ba su abin da za su ɗan kashe maƙogaransu da shi, abin da za su kai bakinsu. Iz laysa al-khabaru kal mu'ayana, domin ai gani ya kori ji. Yanzu da kansa ya ji yayin da talakawa ke fama da yunwa. Yanzu yan uwana waɗanda za su fito a gidajen kafafen watsa labarai suna magana cewa ana fama da yunwa a ƙasa, ai wannan zance kawai sun gan shi ne a takarda ko sun sa an masu bincike. Ya kuke tsammanin da wani talaka za a ɗauko wanda ya yi kusa ya zamto ƙwarangwal, shi zai yi bayani akan yunwa? Bayanin wannan da wancan, wanne ne zai fi gwada hatsarin yunwa? Sai ga mutum murtuke ke ya fito da ƙyar ke juyawa yana maganan cewa ana fama da yunwa a gari kaza, shi bai san yunwar ba. Amma laysa al-khabaru kal mu'ayana, gani ya kori ji. Wannan fa hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai zance ne na masu iya zance ba. Ina nufin wannan zance na laysa al-khabaru kal mu'ayana. Wala ya'lamu ar-rakibu mashaqqata ar-rajili illa idza tarajjal, domin wanda ke kan abun hawa, wanda yake mahayi, ba zai san wahalar da mai takawa a ƙasa ke fama da ita ba, sai shi ma in ya sauka ƙasan ya yi tafiya da ƙafa. Haka ko ba haka ba? Malam ya ce wa anna siyama, hakan nan azumi, yurabbi al-iradata ala ijtinabil hawa wal bu'di anil ma'asi. Azumi yakan tarbiyyantar da mutum wajen kwaɗayi da ƙoƙarin wato ƙauracewa san rai, domin aka hana ka a shari'a a azumi, aka ce in wani ya zage ka ko ya mare ka, karama, duk da cewa al'aslu wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha. Wannan a wajen watan Ramalana ne, amma a cikin watan Ramalana in wani ya zage ka, sai ka ce masa inni sa'imun, azumi nake, ba tsoro nake ba, amma ina azumi ne. Alfarmar watan azumi ba a rama cuta, sai dai ka ce wa mutum inni sa'imun. Dan uwana, in ka jure watan Ramalana baki ɗaya kana danna son zuciyarka, ya kake tsammanin daga baya a watan Shawwal ko ka yi ƙoƙarin ka koma gidan jiya, sai ya ga baka saba ba, wato abin ya fara fita daga cikin ɗabi'arka. Kaga ma'anar abin da aka faɗa cewa azumi na ƙara mutum tsoron Allah ya ƙara fitowa fili kenan. Idh fihi qahru tab'i wa fatmun lin nafsi an ma'alufiha, domin a cikin azumi akwai murtsike rai, ka hana ta sakat da son zuciya, sa'annan kuma ka yaye wato ranka, ka yaye shi kamar yadda ake yaye yaro daga nonon mahaifiyarsa, ka yaye ranka daga abin da ta saba na abin da ta saba, abin da ta saba nan na kuskure ne ko wani abin da yake mai halal ne. Wa fihi kadhalika i'tiyadu nizami wa diqqatil mawa'idi. Dan uwana, idan mutum ya lura sosai zai ga lalle azumi yana taimakawa mutum wajen koya masa tsari a rayuwarsa, tsarin lokaci. Wani ma bai san yaushe alfijir ke fudowa ba a sauran watanni, amma watan Ramalana ya sani ko bai sani ba? Yanzu ba abin mamaki ba ne ba da zan yi tambaya yanzu saboda mu shiga watan Ramalana ba, in ce muku yaushe rana ke faɗuwa ko yaushe rana ta faɗi yau 26 ga watan Sha'aban, wa ya sani? Kuma kun yi tsit. Amma in zo in tambaye ku irin wannan tambaya ma ranar 1 ga watan Ramadan, shin akwai wanda ba zai bani amsa ba? Kowa ya sani. Yan uwana, gwargwadon yadda mutum kuwa yake kasafta lokacinsa, yake da tsari a rayuwarsa, gwargwadon yadda zai mori rayuwar, gwargwadon yadda zai iya yin abubuwa da yawa, gwargwadon gudunmawar da zai bayar a cikin al'umma. Ya Ce mimma yu'aliju al-fawda fawda al-kathirina law aqalu. Azumi ba wato yana magance zaman taci barkatai, zaman na ga dama, zaman kowa ya yi abin da yake so. Ba abin da zai magance wannan abin ya ɗora mutum akan tsari, ya san cewa yanzu na lokaci kaza, in an jima kaza na da kaza, in an jima kaza sai kaza, in ba azumi ba. Malam ya ce wa fi siyami, lalle cikin azumi i'lanun li mabda'i wahdatil muslimin. Akwai kuma wani karatu wato mai muhimmanci da da yawa ba sa kula da shi, domin azumin watan Ramalana kamar wato yana zaburar da al'umma cewa al'umma fa za ta iya dunkulewa ta zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Domin azumi yana tana daga cikin ibadar da lokaci guda za ga dukan musulmi tare suke farawa, tare suke ajiyewa. In ka ce to ga sallah, sai ce a'a, ai ko a cikin masallatai yamma yanzu zaka san waɗannan masallacin suwani ne yan sallah ƙarfe 12:30, akwai yan sallah ƙarfe 1, akwai yan ƙarfe 1:30, akwai yan naga da yan ƙarfe 2. Ba haka ba? Wasu sallan zaga alhamdulillahi rabbil alamin an gama, wasu alhamdulillahi rabbil, har ma kana iya gane ko kiran sallah kaji da masu hayya alal fala, da masu Allahu akbar, da masu Allahu akbar, za ka iya mancewa. Amma tambaye ku, shin idan azumi ya zo da azumin mutum kana iya gane cewa wannan dan izala ne? Kana iya gane wannan dan ɗariƙa ne? Shin wa ke iya gane mana a wannan daga ganin azumin su yayi kama da azumin yan Tijjaniya? Yan uwana, wato ashe mu lura azumi wato yana koyar da mu haɗin kan musulmi, abu ne mai iya yiwa. Fatasumul ummatu wa tuftiru fi shahrin wahid, al'umma gaba ɗaya su ɗauki azumi su kuma sha ruwa a wata guda. Wa fihi fursatun azimatun liddu'ati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai dama gajiya da masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za su samu sakamakon azumi. Fahadhihi af'idatun nasi tahwa ila masajidi, domin mutane za ga waɗanda ba sa zuwa masallaci ma yanzu kowa ya dawo masallaci. Wa minhum man yadkhuluhu li awwali marratin, wani ma baya shiga masallaci sai watan Ramalana, wani kuma baya shiga sai tun tsawon lokaci. Fala budda min intihazil fursati bil mawa'idil muraqqaqati. Masu kira zuwa ga Allah, ku sani lalle ku fa 'yan saƙo ne, ku magada Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Kamar inda manzon Allah baya barin ta kwana, duk inda ya samu dama ko wata dama ta zo sai ya yi amfani da ita wajen karantar da mutane, ɗora mutane akan shiriyar Allah, shiriyarsa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kuma dama ce gare ku bayin Allah. Malam ya ce wa ala da'iyati alla yanshghila bil akharina kulliyan wa yansa nafsahu fayakunu kal fatilati tudi'u lin nasi wa tuhriqu nafsaha. Malam ya ce saboda haka shi ma mai da'awa kada ya ɗauka cewa aikinsa kawai ta da'awa. Kada ka ɗauka cewa duk ayar da aka ja ban da kai har da kai, domin akwai wata cuwa-cuwa da ake yanzu, sai ga malamin shi yana jawa mutane aya amma babu ruwansu shi da ayar. Ko ya ce mutane ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, sai ga ba zai ɗauko nasa ya jefa ba, sai yana ce mutane ku ciyar, amma shi baya ciyarwa. Malam ya ce ko da wasa bai dace mai karantarwa, mai wa'azi, mai da'awa ya zamto kamar fitila ba, yana haskaka mutane, ko kamar lagwani yana haskaka mutane yana kuma ƙona kansa. Allah ka kiyashe mu. Bayin Allah, lalle watan Ramalana babban wata ne. Ban da bukatan in muku dogon bayani. Na san kowa daga cikin kunnan da za a ba shi dama a ce ya yi bayani akan yadda ke ribatar watan Ramalana, yadda ke amfanuwa da watan Ramalana, duniyarsa da lahirarsa, kai alheri, kai wadata, kai kyauta, kai kyautata mutane, rashin rigi, ƙarancin rigingimu. Hatta kotuna a zamanin watan Ramalana suna fama da talaucin mafaɗata masu rigima a cikinsu.
Ina gani za mu dakata a nan gurin yau, sai kuma in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu, sai mu sake dawowa cikin littafin malam, mu ji kuma gobe malam wani karatu zai ɗora mana. Amma a nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان